Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda tunda ka bar ni a gidanka kuwa wallahi sai na amshi zuciyarka. Rayuwa sai gudu take yi, yau kusan kwana na 11 a gidan Sheikh Sabir, amma maganar kirki bata taɓa shiga tsakanina da shi ba. Duk ranar girki na zai shigo ya zauna ya kuma kwana, amma ruwan ɓangare na bai taɓa sha ba ko kaɗan. Ta fannin kwalliya ko da yaushe canzawa nake duk domin na burge muradin raina, amma ko kaɗan baya yabawa. Abin na matuƙar damuna, sai dai a yanzu babban tashin hankalin da nake ciki shine na tunanin mama da mafarkanta marasa kan gado da nake yi. Duk lokacin da na kirawo Mur nakan ji muryarta cike da rauni, amma sai ta ce min tana lafiya. Na rasa dalilin da ya saka yau na tashi cikin fargaba da tunanin ta fiye da kowace rana. Ganin in har na biye wa mama ce min za ta yi lafiyar ta ƙalau ya sa na yanke shawarar kiran maman Husaina. Bayan mun gaisa sai na wayance da tambayar ta jikin mama, saboda kada ta ƙi faɗa min tunda jikina na bani mama ba ta da lafiya. Cikin ikon Allah kuwa ta gaya min mama tana cikin tsananin ciwo saboda tana dab da shiga last stage na AIDS da ke damunta, ga tunani da ta saka a zuciyarta. Ban jira ƙarashin bayanin maman Husaina ba, na kashe wayar, zuciyata tana faman bugawa don mugun ƙarfi. Ba ƙaramin tsorata na yi ba, ni sam hasashe na bai taɓa hasko min cewa HIV ke damun mama ba, bare AIDS. Cikin tashin hankali na zaro wayata na danna kiran mahaifina. Idan kunne na na ƙara suka ji ba tabbas muryar baba na ji yana kuka. Wallahi kuka yake yi domin muryarsa har tana sarƙewa. Baba, kai ma kuka kake yi? Na faɗa muryata na kyarma. Maryam, ya mai gidan? Kasa ƙarasawa yayi don muryarsa sai ta harɗe. Baba, mama ce ko? Na faɗa ina ƙara rushewa da kuka. Shh! Maryam, ki daina kuka kin ji ko? Mijinki za ya bar ki ki zo ki gana da mahaifiyarki? Domin jikina yana bani wani abu marar daɗi zai afku. Ya faɗa cikin dakushewar murya. Baba, zan zo yanzu. Na faɗa cikin murya mai ban tausayi sannan na kashe wayar. Fuskata lokaci ɗaya ta canza, idanuwana sun yi mugun ja kamar gauta. Cikin dauriya na miƙe na shiga bayi na ɗauraye fuskata, sashen Maryama na nufa tunda yana ɓangarenta kuma ina da tabbacin bai fita ba. Cikin sauri na dinga jefa ƙafata, ba ma na lura da abin da ke gabana. Burina kawai na isa gare sa ya min izinin zuwa wajen mama. Buɗe ƙofar na yi na shiga. A falo na tadda su Maryam ta kwanta bisa cinyarsa yana wasa da gashinta, yayin da ɗayan hannunsa na cikin rigarta. Saurin juya baya na yi, jikina cike da nadamar rashin neman izinin shiga da na yi. Ke, baki da hankali, zaki kutso wa mutane ɗaki babu sallama bare neman izini? Baya ga iskancin da kike yi har da hauka na damunki? Ya faɗa cikin muryarsa mai nuna tsananin ɓacin rai. Habibi, ka yi haƙuri mana, kaga kamar hankalinta ma baya tare da ita, kuka take yi fa. Ta faɗa tana riƙo ni. Ƙila ganin jikina yana ta ɓari ne kawai. A zahiri ina tare da su, maganar gaskiya kuma na ji maganar Sabir ya faɗa, amma ni kam ban wani bi ta kanta ba, burina su gyara na yi masa maganar zuwa na Funtuwa. Ganin Maryama ta bar jikinsa ya sa na ɗan raba jikina da nata, kasancewar riƙon da ta yi min na nufi wajensa. Cikin ladabi na tsuguna na ce, don Allah za ni Funtuwa, mama ba ta da lafiya tana kwance ne. Na faɗa idanuna na zubar ƙwalla. Mama ba lafiya ko? Ya tambaya yana wani ƙura min fararen idanuwansa. Cikin sauri na gyaɗa kai.
To me zaki je ki yi mata? Ya tambaya yana ɗaga min gira ɗaya. Cikin rashin sanin mai zan ce na zuba masa idanuwa. Zuciyata tana nanata wannan tambayar ta me zan je na yi mata. Can na dage na ce baba ya ce sosai ba ta jin daɗi na je. Na faɗa cikin dakushewar murya. Ba za ki ba. Ya faɗa a taƙaice yana miƙewa tare da ɗaukar makullin motarsa. Wani kuka mai ban tausayi na fashe da shi tare da durƙushewa a wajen. Habibiya ba za ta ba, ta ce maka mahaifiyarta fa ba lafiya, cewar Maryam tana kallon sa. Ba wani, ƙarya take yi, wani wajen take shirin zuwa bayan da igiyar aure na akan ta, ya faɗa. Cikin firgici na ɗago jajayen idanuna na zuba masa, sannan cikin ƙarfin hali na miƙe na nufi ƙofa. Na bar Maryam na ƙoƙarin lallaɓa sa ya bar ni. Wani mugun tuƙuƙi zuciyata take yi. Wayata na samu tana ƙara kafin na ƙarasa wajen har ta katse. Kiran Hassana da Husaina ne barkatai a wayata. Cikin faɗuwar gaba na kira Hassana. Ina addu'a kada ta faɗa min wani mugun abin da za ya tarwatsa zuciyata. Bugu biyu ta ɗauka. Maryam, wai yaushe za ki taho ne? Jikin mama fa ya yi tsanani kuma sai kiran sunanki take yi, ta faɗa. Wani kuka ne ya ƙara kufce min, dole na kashe wayar sannan na faɗa kan gado ina mai ci gaba da rafsa kukana. Ban wani jima ba Maryam ta shigo ɗakin, haƙuri ta dinga bani sannan ta haɗa min tea. Sai da ta tabbatar na sha da yawa kuma kukana ya lafa sannan ta bar sashen kan cewa za ta yi abincin rana. Har ta tambaye ni abin da nake sha'awa ta dafa min. Murmushi na yi masa na ce ko mene, kana ta fice. Wannan ranar haka na yi ta cikin damuwa, ɓacin rai da tunaninnika kala-kala. Dole na kashe wayata ma kasancewar kiran da su Hassana ke yi min da mahaifiyarsu. Ƙara tada min hankali kawai yake yi. Maryam sosai ta kula da ni a tsawon ranar, ita kaɗai ta dinga kwantar min da hankali. Tabbas na yaba da kirkinta, kuma ba ƙaramin daɗi na ji ba. Washe gari cikin firgici na farka kasancewar mugun mafarkin da na yi, wai ana ta bikin mama tana dariya. Baba na kuka ina kuka, ko sallar asuba ban yi ba na kunna wayata ina doka Hassana kira. Jikin mama na fara tambayar ta cikin kuka. Kwantar min da hankali ta yi sannan ta ce min mama tana bacci, ta yi sallah ta koma. Da ƙyar na yi sallah ina ta fargaba da tunanin mafarkin. Bayan na da yi addu'o'i na gyara gidan na koma na kwanta a cikin bacci na. Na kulle idanuwa na, zuciyata cike da tunaninnika kala-kala. Misalin ƙarfe 9 wayata ta hau tsuwa, duk da ban san mai kiran ba, ma na ji wani mugun tsoro ya shige ni. A hankali na kai duba na ga fuskar wayar, maman 'yan biyu ne ya fito. Cikin sanyi na ɗauka. Maryam ta tafi ta bar mu. Ta yi ta kiran sunanki kafin ta yi shahada, ta faɗa cikin kuka. Shiru na yi domin san ƙwaƙwalwata ta gaza ɗaukar min abin da take faɗa. Me kenan? Mama ta tafi ta bar ni? Da zubewa na yi a ƙasa sannan Allah ya bani damar kukan. Maryam ki tashi, ƙila idan kika yi sauri za ki ga gawarta, ki hanzarta. Zuciyata ta bani. Cikin sauri ina kuka kuwa na buɗe durowar gado na zaro kuɗin da ban san adadinsu ba na watsa cikin jakata. Kana na zumbula hijabin sallata na doshi gate. Zuciyata tana mugun zafi yayin da a hankali nake jin haushin Sabir na shiga ta, don da ya bari da mun gana da mama. Ke na ji ya daka min tsawa daga baya. Tsayawa na yi ban waiwayo ba, idanuwana na zubar da ƙwalla. Jin alamun ya ƙaraso kusa da ni yasa na yi maza na share hawaye na. Subhanallah, Maryam kuka kike yi? Maryam ta faɗa cikin ruɗewa, hannunta riƙe da jakar littattafan addinin Sabir. Ban kula ta ba, ban kuma kalli kowanne daga cikinsu ba. Sai idona da yake ƙoƙarin ƙara zubar hawaye. Ina za ki ba da izini na ba? Sabir ya tambaya. Funtuwa. Na ba sa amsa a taƙaice ban kalle sa ba, dan wani mugun haushinsa nake ji. Koma ba za ki je ko ina ba, ya faɗa cikin dakewa. Ban kula sa ba na juya baya na ci gaba da nufar hanyar gate. Cikin zafin nama na ji ya riƙo ni, ido cikin ido muka fara kallon juna. Can ya ce baki ji me na ce ba ne, ba za ki ba ne. Kai cona.
Kai can zuciyata da ta faɗa soyayyar mara tausayi da imani. Na yi tunani idan mutum na da ilimin addini ya fi kowa kirki. Ashe ba haka ba ne, wasu Musa ne a fuska, Fir'auna a zuciya. Na yi nadamar saninka a rayuwa. Na yi alawadai da zuciyata da ta faɗa soyayyar mara imani kamar ka. Da tuni ina gefen mama, da na gana da ita kafin ta rasu, amma ka hana.
Kai a tunaninka yawon iskanci zani ko? Kai wani irin mutum ne da baka da yadda da ƙaddara? A tunaninka abin da na aikata a baya cikin daɗin rai ne? Ina cikin duhun jahilci da ƙuncin rayuwa da mugun talauci, shi yasa na faɗa ga saɓa ma Allah, amma na yi nadama, na tuba, kuma ina da yaƙinin Allah zai amshi tubana. Sai kai ne baka yarda da shari'ata ba. Sabir, zan tafi Funtuwa a yanzu, kuma baka isa ka hana ni ba. Idan ka ga dama ka biyo ni da takardata, domin ni ma ba zan iya zama da mara imani ba kamar ka. Na faɗa ina ƙarashewa cikin ɗaga murya. Ban saurari komai daga gare sa ba, na fincike hannunsa daga jikina na wurgar. Sannan na nufi gate. Habibi, mamanta ce ta rasu, mu bi ta mana. Bari na ɗauko hijabi na mu tafi tare. Bai kamata mu bar ta ta tafi ita kaɗai ba. Cewar Maryam tana ‘yar ƙwalla. Ɗaga mata hannu Sabir ya alamar kada ta dame sa da magana. Kana ya koma ciki. Ɗakinsa ya shige ya kulle. Yana tunanin nika birjik. Can ya zaro wayarsa ya kira Alhaji Musa. Bayan sun gaisa, kafin ma ya yi wata magana Alhaji Musa ya fara yi masa gaisuwa. Haɗe da cewa yanzu suke yake ji daga mahaifin Maryam ɗin. Tabbas idan haka ne ban yi wa yarinyar nan adalci ba. Ya salam, me yake damuna ne? Me yasa na hana ta zuwa ga mahaifiyarta? Me yasa ban kai ta ba da kaina a jiya na gani inda gaske take? Ya faɗa yana bugun filo. Kana ya miƙe ya fara shirin hanyar Funtuwa. Kuka na dinga yi a hanyar har muka ƙarasa Funtuwa. Tun mutanen motar na ban haƙuri har suka sa min ido, da ƙyar na tsaida mai napep na yi masa kwatance kasancewar jirin da yake kwasata. Ko da muka isa ƙofar gidan su mama, falake da jama'a. Kasa fitowa na yi har sai da mai napep ya sanar da mutanen gun ga wata ta zo amma ta kasa fita, yayan su mama ne ya fito. Gani na yasa ya fiddo ni don shigar da ni gida. A hanya na gagawar mama ana ƙoƙarin fiddo ta don yi mata sallah, kuka na ƙara fashewa da shi mai ratsa zuciyar mai saurare. Ganin haka suka nufi wajen da ita ba ma su bari na yi mata addu'a ba kafin mu ƙarasa. Na suma na rasa inda kaina yake, hankalina bai dawo jikina ba sai washe gari na farka da kuka. Ɗaurin ruwan da ke hannuna na fincike na yi waje da gudu ina kiran mama. Duk su Inna da iya Hassana Husaina haɗe da maman su biyo ni suka yi, idanunsu na zub da ƙwallon tausayina. Mahaifin mama ne muka yi karo da shi a waje. Da ƙyar ya riƙo ni yayin da na dinga fizge-fizge irin na masu aljannu. Cikin sauri Baba da Sabir suka shigo gidan, kasancewar mama yan biyu da ta sanarwa Baba sun riƙo ni don na yo waje kuma ban cikin hayyaci na. Fizge-fizge nake yi sosai ina sumbatu haɗe da surutai kala-kala. Sabir ne ya tambayi Baba dama ina da jini, wallahi bata taɓa irin haka ba. Ƙila mutuwar mahaifiyarta ce ta gigita ta da yawa haka. Ya faɗa yana sharce ƙwalla haɗe da miƙewa don barin wajen, don sosai yake tausaya min. Gashi shi ma yana da yaƙinin cewa yana ɗauke da ciwon da ya kashe mama. Ko ya rayuwata za ta kasance bayan rasuwarsa shi ma? Kowa zai zame min gata a duniya bayan ransu baki ɗaya? Da wannan tunanin ya zauna yana zubar ƙwalla shi ma. Sabir ne ya yi min addu'o'i kala-kala sannan na dawo hayyacina. Maryam da isowarsu kenan ita da mahaifiyar Sabir, mahaifinsa, Haris da Abrar, haɗe da mahaifiyar Maryam ɗin da 'yan ƙannenta. Ta amsa kofin fura da aka dama min ta fara bani. A hankali nake karɓa ina hawaye, sai da ta tabbatar na sha mai auki kana ta rungume ni a jikinta. Ita ta kai ni toilet na yi wanka na ɗauro alwala kana muka dawo. Bayan na yi ramakon sallah haɗe da salati na samu ƙarfin zuciya, hakan ya sa muka koma tsakar gida, muka fara amsar gaisuwa. Da yamma su mahaifiyar Sabir da dai waɗanda suka zo suka fara haramar komawa, sai dai Maryam da ita ta ce nan za a bar ta. Sosai take nuna min kulawa har sai da aka yi uku sannan ta koma. A ranar ukun bayan tafiyar mama, baba ya kira ni ya yi min nasiha sosai inda ya kwantar min da hankali da nuna min yanzu abin da nake da shi aurena ne kawai. Bayan ya min nasiha ya umarce ni da na ɗauko hijabi na mu tafi asibiti. Ko da muka isa gwajin ƙanjamau ya ce a yi min. Bayan an yi min suka ce washe gari a zo a karɓi sakamako. A hanya baba nasiha ya ci gaba da yi min. Sannan yana ta addu'ar Allah ya sanya babu abin da ke damuna. Kuka kawai nake yi domin ko baba bai sanar da ni ba ina da tabbacin yana ɗauke da cutar da ta yi sanadiyyar mutuwar mama. Ganin yadda yake ta nasiha ma ya isa ya gaskata zargina. Washe gari ya amso sakamakon. Cikin farin ciki ya shigo tsakar gida da ke maƙil da jama'a ya sanar da ni lafiya ƙalau na kana ya bani takardar ya yi min sallama kan za ya koma ganin yadda mahaifin mama bai san zamansa.
Da kuka muka rabu yayin da ya tararrashi na yana ci gaba da min nasiha haɗe da cewa na yi haƙuri a gidan aurena. Bayan an yi 7, kaka ta matsa na koma ɗakina, direban maman yan biyu ne ya maida ni gida. Maryam ta yi ta lallaɓa ni da bani kulawa a ranar tare da min nasiha kan dukkan mai rai mamaci ne. Misalin 8 na dare bayan na yi isha'i, na yi wanka, na jiyo sallamar Sabir. Ban kalle sa ba dai na amsa sallamar har ya shigo ciki. Ban dubi inda yake ba, gaisuwa ya yi min sosai tare da nasiha mai ratsa jiki. Godiya na yi masa, ruwa ya ce min za ya sha. Hakan ya sa na miƙe ɗan ɗauko masa. Jakata da ke buɗe na biƙe, hakan ya sa ta faɗo ƙasa. Kayan cikinta suka zubo. Wucewa ne da niyyar idan na dawo na gyara. Ko da na dawo fuskarsa na gani ɗauke da murmushi yana duba takarda. Ko da na kalla ki da kyau sai na ga takardar asibiti da baba ya bani ce. Da murmushi ya amsa ruwan ya fara sha, ni kam ban ce masa komai ba, na koma ɗaki na bar sa a falo. Tun daga ranar Sabir ya koma lallaɓa ni kamar wata jinjira sosai. Na yi mamakin canzawarsa a kaina don kulawa sosai yake bani. A hankali shaƙuwa da soyayya ta fara shiga tsakaninmu. Zaman lafiya muke yi sosai cikin gidan. Tsakanina da Maryam ko abin ba a magana, don mutum sai ya yi tunanin jini ɗaya muke tsabar ƙaunar juna. Baba ya yi aure da wata bazawara mai irin cutarsa, kasancewar tasu HIV ce bata kai AIDS ba, kuma suna kan magunguna sosai suke zaman lafiya duk da cewa auren ni ce na tursasa masa yayi, don kada tunani ya yi masa yawa. Sabir da Maryam sun zame min wasu sassa na jikina wanda ba zan iya rayuwa ba sai da su. Sabir ya zame min uwa da uba, yayin da Maryam ta zame min ‘'yar uwa kuma aminiya. Lokaci-lokaci yakan ɗauke ni mu je Funtuwa mu zaga dangi. A yanzu kam ta ɓangaren gidansu Sabir ma bani da matsala don sosai nake kyautata ma mahaifansa da ‘'yan uwansa, kuma alhamdulillah yanzu su ma suna nuna kulawarsu da damuwarsu a kaina. Sabir kuma yana ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninmu. Duk da ta fannin soyayya ta Maryam ta yi min zarra da nisan da ba zan taɓa kamo sawunta ba. Amma ina godiya da Allah da ya sanya ita ɗin ta gari ce. Tau. Raihan, kin ji labarina, babu komai a bariki face ƙazanta, a ƙarshe kuma ki kasance cikin nadama, wadda ba za ta magance miki komai ba. Duk da muna zaman lafiya a gidan nan, amma har yanzu kima da daraja ta a wajen Sabir ba za ta taɓa kamo ta Maryam ba. Wasu abubuwan dole nake kaiwa zuciya nesa da haƙuri, don haka ki jingine ɗabi'ar da kika ɗauko don ba za ta fishe ki ba. Na faɗa. Tabbas Maman Mahmud, labarin ki ya matuƙar girgiza ni, ya sanya zuciya ta rauni, na tausaya miki, na kuma tausaya wa mahaifiyarki, dan ban yi zaton za ta rasu ba, cewar Raihan. Murmushi na yi na ce, Raihan, ai tabbas duniya rigar aro ce, dole wata rana za a saɓule maka. Bariki idan ka shige ta, ƙarshen ka cutar nan mai karya garkuwar jiki, idan ba haka ba, ƙasƙanci, wulaƙanci da tozarci a duniya, sannan ka zarce lahira ka ɗanɗani baƙar azabar jahannama. Na ƙara shi. Maman Mahmud, na gode sosai da wannan tarihi naki, tabbas ya ceto, ko in ce kin ceto rayuwata daga halaka. Allah Ubangiji ya raya muku yaranku, ya ci gaba da baku zaman lafiya mai ɗorewa a gidanku. Cewar Raihan tana miƙewa. Amin ya Allah, bari na ƙarasa sashen Maryam. Mu ɗaura abinci, yanzun nan za ki ga mai gidan da yaran sun dawo. Cewar Maryam tana miƙewa don nufar sashen Maryam. Maryama abokiyar zamanta. Ke kan baki gajiya, kina fama da kanki amma kin ƙi zama ki huta? Cewa Maryam uwar gida. Maman Yasmin, wallahi ina jin ƙarfi a jikina ne. Kin ga ai gara na zo mu yi aikin tare kafin su dawo. Cewar Maryam 'yar tsana. Bayan mun kammala komai muka zauna hira da Maryam. Ba mu wani jima ba Sabir ya shigo tare da yaran guda biyu, Yasmin da Mahmud. Tare muka ci abinci. Tun a dani nake ta faman jifan Maryam da kallon soyayya mai nuni da cewa yana buƙatar ta, yayin da ita ma take aika masa da hararar wasa. Kau da kaina na yi daga kallonsa na fara kiran sunan Allah. Ganin kishin da ke taso min ciki ikon Allah kuwa na ji zafin kishin na raguwa. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin nan na Rigar Aro. Rigar Aro. Allah ya sanya ku amfana da darasin da ke ciki. Wannan littafin akasin haka kuma ku yi watsi da shi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.